Tambaya ta farko, malam, mutum ne wani ya bashi kuɗi ya ce zai dawo masa da canji, sai wanda ya ba da kuɗin ya mutu. Shin zai iya sadaka da kuɗin ne ko kuma ya zai yi? Kuɗi dai na farko dama ba nashi ba ne, ko mutuwar shi mai wannan kuɗi ba ta canza hukuncin kuɗi. Ina fatan fahimta. To yadda za ba sadaka zai ba, zai zubo waliyan wannan mutumin in ya san su, to sai kai masu wannan kuɗi, iyaye ko 'ya'ya ko mata wanda suke da alhaki akan wannan dukiya, sai su kai masu wannan kuɗi ɗin, a sai kai masu wannan kuɗi nasu suka san da su da shi. In yayi sadaka ya aikin baban giwa, ya yi wa kanshi ne wannan. To amma in case irin zaman bariki da ake, baka san kowa na kowa ba, a kawai bariki aka da shi, bayan da aka ka isar da haƙƙi ga masu wannan haƙƙi ɗin, ta wannan babu laifi idan kai mai sadaka da shi. Jama'a, kun fahimci abin ko? Akan samu haka a kudu, wani ya zo ɗan bariki ne, ba a san daga inda yake ba, bai ga kowa garinsu ba, kuma bayan da za a samu labarin garin, to wannan sai kai sadaka da dukiyar, Allah kai ladan gare shi. To amma fa da kuma za a samu labarin ga 'yan wasu sun zo, to wannan sadaka ta zama taka, za ka ɗauki dukiyar su ka ba su, ba za ka ce ka yi sadaka ji akan kuɗin da kuɗin shi ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. To Allah samu dace.